Duk yankunan da kake jin ana bala'ira a arewacin Najeriya, wallahi gwal ne na gaske. Yace duk masu kuɗin da kake gani suna kuɗi da harkar gwal. Har yanzu fa gwal ɗin abin nan siɗin suke ɗauka, ba su kai ga tuwon ba fa, saman tuwon ne. Yace amma wallahi gwal ɗin da yake narke a ƙasa, Allah kaɗai ya san shi. Yace mun gani da na'ura. Shi yasa maƙiyanmu ba za su bar mu mu zauna lafiya ba.
Shawarar Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan ga al'ummar arewacin Najeriya game da yunƙurin da ake na rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani.
Ya ƴan uwa, duk wannan shimfiɗar da na yi ba komai nake so in bayyana mana ba face wata mummunar ajanda, mummunar da'awa wacce take so ta ɗaiɗaita Najeriya, ta fatattaka ta, wanda wannan da'awar wallahi sharrinta sai yafi na Boko Haram. Wallahi sharrinta sai yafi na Boko Haram. Sharrinta sai yafi na Biyafara. Sharrinta sai yafi na dukkan wani yaƙin basasa da kasan an taɓa yi a Najeriya. Kuma an kama hanya, shine ƙoƙarin dasa da'awar ƙabilanci da maguzanci a zukatan mutanen Najeriya a yanzu, musamman ƙabilun arewacin Najeriya, musamman ƙabilar Hausa Fulani. Duk waɗanda suke bibiyar social media sun san wannan da'awar a hankali tana yaɗuwa a hankali. Shehu Ɗan Fodiyo a zage shi, a ci mutuncinsa, a ce a'a, ai yaƙi mulkin mulukiya ya zo ya yi. Ya zo ne ya kashe Hausawa, ya ƙwace musu daula, ya kafa daular Fulani. Wanda wannan ƙarya ne, wannan zalunci ne. Domin waɗanda suke faɗar haka waƙi'i ya ƙaryata su. Yau da gobe ta ƙaryata su. Domin Shehu Ɗan Fodiyo ai akwai ƙasashe na Hausawa wanda bai tura musu da sarki ba. Da sarakunansu suka karɓi da'awar musulunci sai ya basu akan mulkinsu. Kuma wannan shine tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk garin da mutanen garin suka karɓi musulunci, Annabi baya tura musu sarki, sai dai a tura musu malami ya koya musu addini, amma sarautar su ci gaba da kayansu. Wanda wannan yake nuna maka ba mulki ake nema ba, shiriyar al'umma ake nema. Kuma auratayya da zaman lafiya da aka yi tsakanin Hausa da Fulani har suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ya nuna maka ƙarya ne, ba haka ba ne. Yanzu ba wani gidan sarauta na Hausawa da babu jinin Fulani, babu wani gidan Fulani da babu jinin Hausawa a gidan. Shi yasa na gaya muku, ni da nake wannan maganar ruwa biyu ne, Bahaushe ne ba Fulatani. In ba ni na gaya muku ba, ba dan na ce muku bana Fulatanci ba, da yawan ku da na shigo da Fulatanci suka gaishe ni, saboda fuskar tana nunawa. Wallahi cikin kakannina na wajen uwa akwai waɗanda ba sa jin Hausa, kuma na riske su, Fulatanci kawai suke ji. Amma tabbas kakannina na wajen uba ban san wani ba Fulatani a cikinsu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yasa hatta sunan ya dunkule ya zama mai Hausa Fulani. Da haka ya ƴan uwa musulmi, maganar Hausa maganar Fulani ba ita ce daidai ba. Wannan kuskure ne. Idan ka ce kai Bahaushe ne, me laifin Inyamuri da ya zama Inyamuri? Da shawararsa aka yi shi Inyamuri? Me laifin Bayarabe da ya zama Bayarabe? Da shawararsa aka yi shi Bayarabe? Kai ɗin da aka yi ka Bahaushe ko aka yi ka Bafulatani, da shawararka aka yi ka? Wannan ba yin kanka ba ne ba. To shi ko a siyasa ta masu hankali da tunani, abin da ban da iko a kansa baka zargina da shi. Ya aka yi na zama Bahaushe? Ni ma ban sani ba. Ya aka yi na zama Fulatani? Ni ma ban sani ba. Ya aka yi na zama Inyamuri? Ni ma ban sani ba. Kuma wannan abin da kuke gani kamar da wasa, shiryayyar ajanda ce. Abu biyu ya faru, aka yi rashin sa'a muka samu kanmu a wannan yanayi. Gazawar mu ta fuskar da'awa. Domin da mun ɗora akan abin da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo da shi na da'awa, da a yau a dukkanin ƙasashenmu, musamman yankunanmu na arewa, babu wani wanda yake addinin da ba na musulunci ba. Amma sai muka yi zaman mu a gidajenmu, muka daina fita ƙauyuka, muka daina wa'azi, sai ka samu mutane da yarenmu da al'adunmu da komai iri ɗaya da mu da su, amma kuma addininmu daban nasu daban. Wasu baƙi sun zo daga nesa sun canja musu addini, mu muna kusa da su amma ba mu je ba. To sai ake so a yi amfani da irin waɗannan mutanen don a gama da mu a yau. A yau abin da za ka sha mamaki in kana bibiyar al'amuran Kiristanci a Najeriya, yau Kiristocin nesa sun daina magana, sun bar mu da na kusa, sun bar mu da na gida.
Idan Bafulatani ne kai, akwai Kiristoci Fulani. Idan Bahaushe ne kai, akwai Kiristoci Hausawa. Idan Tibi ne kai, akwai Kiristoci Tibi. Idan kaza ne, idan kaza ne, duk akwai Kiristoci a cikin ƙabilunmu. Baccinmu da sakacinmu na da'awa ya ja haka. Abu na biyu shine sakacin masu mulkinmu, musamman 'yan ɓangarorinmu, ta hanyar ƙin yin abin da ya kamata wajen taimakon talakawa, musamman mazauna karkara, wanda a yau ake ƙoƙarin a yi amfani da su don a tashi hankalinmu. Yau duk faɗace-faɗacen da suke faruwa a dazuzzukanmu da ƙauyukanmu, wallahi summa tallahi shiryayyu ne, shirya su aka yi. An daɗe ana cutar iyayenmu Fulani, a sace musu shanu, a yi musu fyaɗe, a yanka 'ya'yansu. Bafulatanin da yake zaune a daji ya haƙura da wutar lantarki, ba ita ce ajandarsa ba, ya haƙura da titi, ya haƙura da komai, ya yadda ya rayu a daji da tumakansa. To an ƙi a bashi ya zauna lafiya da tumakan, sai da aka ɗauki tsawon shekaru ana musu wannan ta'addancin. Sannan kuma sai aka dawo wajen Hausawa a ƙauyuka, su kuma sai aka sa su su yi 'yan sintiri, sai aka haɗa su faɗa. Fulanin aka fara saye musu da bindigogi tun ana ba su kyauta don su tsara kansu. Har yanzu suka ji zaƙin bindiga, suka san cewa tana iya kawo wani abu. Kuma azzalumai miyagu na gida da na waje suka shiga, suka sa kuɗinsu hannun jarinsu don su azabtar da mu. A birni sai a yankin Hausawa sai a zo a ce su yi 'yan ƙato da gora, 'yan sintiri. Yankin Fulani su ma sai a tunzura su, sai a ba su makamai, sai a ce kaza kaza. Kuma duk wannan abin da kuke gani shiri ne na ciki da na waje. Sannan musamman a waɗannan kwanaki gangar siyasa za ta fara amo. Dama abin da ake so kenan. Ya za a yi a fatattaka mu, ya za a yi lalata mu, ya za a yi a wargaza yankinmu, saboda ya tsole wa makiya ido, ya tsole wa makiya ido. Jiya wani bako ya zo min daga wani yanki na Najeriya, yake bani labari, ya zo jihar Kano, shi mai sana'ar haƙar gwal ne, yana aiki da 'yan Cana. Ya ce sun zo ne da ubangidansa, sun sayi wani fili za su haƙi gwal, amma yanzu da yake shekara ta zo ƙarshe kuma za a fara siyasa a Najeriya, su da 'yan Canan za su naɗe kayansu su tafi ƙasashensu, domin shi lokacin zaɓe lokaci ne mai haɗari, mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba, sai an gama zaɓe sun ga ƙasar ta zauna lafiya sannan za su dawo. Sai yake ce mu, ya ce wallahi malam, arzikin da muka gani a ƙasa a yankinmu na arewa Allah kaɗai ya san da shi. Duk yankunan da kake jin ana bala'ira a arewacin Najeriya, wallahi gwal ne na gaske. Yace duk masu kuɗin da kake gani suna kuɗi da harkar gwal. Har yanzu fa gwal ɗin abin nan siɗin suke ɗauka, ba su kai ga tuwon ba fa, saman tuwon ne. Yace amma wallahi gwal ɗin da yake narke a ƙasa Allah kaɗai ya san shi. Yace mun gani da na'ura. Shi yasa maƙiyanmu ba za su bar mu mu zauna lafiya ba. To da haka ya kamata mu yi hattara al'ummar musulmi. Duk mutumin da ya je ya jefa kansa a bala'i aka kashe shi dan yaƙin kabilanci yayi asara. Duk mutumin da ya je yana tutiyar wai shi dan kabila kaza ne aka kashe shi, wuta zai je. Kai tsaye manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Da haka mu kiyaye wannan. Ƴan uwanmu waɗanda ake yaudara da wannan, mu yi ƙoƙari mu fahimtar da su, mu wayar musu da kai. Ba wata ƙasa da ba ta da bambancin ƙabila, ba ta da bambancin addini, kowace ce ita. In kai takamar ka Kirista ne, hatta a Batikan akwai musulmi. Ba dai ƙarshe ba kenan. In takamar ka kai musulmi ne, hatta a yankin Larabawa akwai Kiristoci. Ubangiji ya riga ya gaya mana sirrin dan mu fahimta, ba yin kanmu ba ne. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halice ku, ya raba ku, wasu kafirai wasu mu'minai, ganin damarsa ne. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Ma'ana hatta maganar addini inda fahimtar juna bai kamata ta tayar mana da hankali ba, inda ilimi. To amma makiyanmu sun hana mu ilimi na la zamani wala na addini. Sun hana mu rayuwa mai kyau, sun hana mu kaza, sun talauta mu, sun samu a cikin bakin talauci da musiba, kuma sun kawo makami suna taraba mana. Yaya za a yi mu zauna lafiya? Kana jin yunwa ga bindiga a hannunka, baka ci abinci ba ga makami a hannunka, baka kuma da ilimi la na boko wala na Arabiya. Domin ilimi ne yake saita ka duk buƙata da wahalar da ka shiga, ka san ina ka fito ina ka dosa. To an hana ka wannan.
Shi yasa dole babu abin da zai ƙwace mu daga wannan bala'i da wannan tarko da makiya suke ta ƙoƙarin kafa mana, suke haƙa mana shi ba dare ba rana, face irin wannan wayarwar, face irin wannan faɗakarwar. Addinin Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, ba addinin zalunci ba ne, ba addinin ƙabilanci ba ne, ba addinin tashin hankali ba ne ba. Addinin zaman lafiya ne da bautawa Allah subhanahu wataala da ƙaunar juna da mutunta juna. Allah madaukakin sarki, kai riko da hannunmu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ya ku Kiristocin Najeriya, duk wanda zai zuga ku akan ku tashi hankali a Najeriya, shi a ƙasarsa akwai musulmi. Me yasa bai je ya tashi hankalin musulmin ɗan garinsu ba? Ya ku musulmin Najeriya, duk wanda zai zuga ku ku tashi hankali a Najeriya, me yasa a garinsu akwai Kiristoci? Me yasa shi bai tashi hankalin Kiristocin garinsu ba? To ku sani, ƙiyayyar ba maganar ma addini ba ce, ƙiyayya ce ta ƙasa, ƙiyayya ce ta kar mu zauna lafiya, mu kashe kanmu, a ɗebe arzikinmu. Ina faɗa ina nanatawa, ta'addanci bai da ƙabila, ta'addanci bai da addini, ta'addanci bai da ɓangaranci. Idan yau Bahaushe ya ce Fulani su ne 'yan ta'adda, a yaƙin Boko Haram ba Hausawa a ciki? Idan yau Bafulatani ya ce Hausawa ne 'yan ta'adda, a yaƙin Boko Haram ba Fulani a ciki? Idan yau Babarbare ya ce wane da wane su ne 'yan ta'adda, a yaƙin Boko Haram babu su? Kai ko Inyamuri bai isa ya ce wane ne ɗan ta'adda ba, a fitinar Boko Haram wace ƙabila ce ba a samu ba a Najeriya? Babu. Da haka shi ta'addanci bai da ƙabila, ta'addanci bai da yare, ta'addanci bai da gari. Duk wanda ya yi ta'addanci shine ɗan ta'adda. Ya kamata mu fahimci wannan, mu waye dangane da wannan. Kuma lallai lallai mu mai da hankali wajen ilimi, domin ilimi shi yake wayar da kan al'umma, kuma musamman ilimin na addini. Zaka samu da yawa mutanen da ba su da ilimin addini, ga su musulmin, amma an sa musu ƙi da ƙyamatar ƴan uwansu musulmi. Akwai mutumin da yanzu in ya ganka da gemu sai ya maka wata fassara daban. Alhalin Kiristocin duniya nawa ne wanda da gemu a haɓarsu? Me yasa gemun ka ya bambanta da nasu? Duk gemu ba gemu ba ne? Amma me yasa yake wa naka kallon kallo, yake ganin na wa'ancan kuma ba matsala? Akwai mutanen da suka kyamatar mata dan sun sa hijabi. Ai an samu mata da yawa sun tashi bom. To nawa ne kuma da kayan Kiristoci wanda suka tasa? Me yasa su baka kyamace su ba? Da haka ta'addanci bai da gari, ta'addanci bai da addini, ta'addanci bai da ƙabila. Duk wanda aka samu ɗan ta'adda sunansa ɗan ta'adda, kowaye shi. Mu waye akan wannan, kuma mu gane ta'addanci abokin gabar kowa ne. Lokacin da ake ta'addanci na Boko Haram, gaya min ƙabilar da ba a kashe ba, gaya min 'yan addinin da ba a kashe ba, a sa bom a masallaci, a sa a coci. Da haka ya kamata 'yan Najeriya mu faɗaka, mu waye, mu gane cewa ba mu da wata ƙasa sama da wannan ƙasar tamu. Ba mu da inda za mu je mu rayu face inda Allah ya ƙaddara mana mu rayu a nan da iyayenmu da kakanninmu. Nan shine zaman lafiyanmu. Kowane ɗan halal yana fatan garinsa da al'ummarsa ta zauna lafiya. Duk mutumin da zaka ga ana amfani da shi ko ana so a amfani da shi wajen a kunna wa ƙasarsa wuta, ko me zai samu, to wannan mahaukaci ne kuma bai haifi ba, bai cika ɗan halal ba. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Rigingimu da hatsaniya da za a shiga ta zaɓe, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ba mu da iyawa sai iyawarka. Allah ba mu da dabara sai dabararka. Allah ka zaɓa mana shugabannin da za su zama alkhairi a gare mu. Ko su muke so ko ba su muke so ba, Allah in ka san su suka fi alkhairi a gare mu, Allah ka zaɓan mana. Ba mu da zaɓi sai zaɓinka. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya.